Muna so mu tabbatar muku da cewa da izinin Allah, in Allah ya kai mu ga nasara, duk irin alkhairan da PDP ta saba dawo kawo ma al'umma, za mu yi ƙoƙari cikin ikon Allah mu ga cewar mun ninninka, mun yi fiye da abin da ake yi a da. PDP!
Ga zaɓin Katsinawa. Mu share guminmu, mai ƙaunar mu samu, mai san taimakon mu, domin rayuwar mu. Katsina taka ce mai gidan Hauwa Zaki. Ka taso mijin Binta mai Zainab Sadauki. Baban Sadiq uban Asharaf namu maiki.
PDP!
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo mu wannan rana mai ɗimbin tarihi, wadda Allah ya gwada mana ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, kuma gwamnan jihar Katsina, in Allah ya so ya yarda, ya ziyarce mu domin ya gan mu mu gan shi, ya nemi alfarman mu. Idan Allah ya kai mu ranar da za a yi zaɓen gwamnoni da 'yan majalisa, a mu hito kwanmu da kwarkwata mu jefa mashi ƙuri'a.
In Allah ya yarda, muna jiran wannan rana ta zaɓe mai zuwa a tabbatar da zaɓen Alhaji Yakubu Lado Ɗan Marke a matsayin gwamnan jihar Katsina. Jama'a, wato har na kusa rudewa.
Wannan kujera ta Bindawa Mani ya neme ta, amma da Allah bai yi shi zai yi takarar ba, ya bi Allah, ya bi Annabi, ya yadda da ƙaddara. Kun san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, qawaidul imani sittatun: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir wa tu'mina bi qadri khairihi wa sharrihi. Saboda haka idan ka yarda da Allah da littattafan Allah da mala'iku da manzanni, ka yarda da ranar lahira, amma ba ka yarda da ƙaddarar alheri ba ko ta sharri, to naƙisin imani gare ka. Naƙisi, bai cika ba, imaninka bai cika ba. To amma mai ɗawisu yana da cikakken imani. Saboda haka na baka distinction a wajen maganar imani.
Waɗannan in kun zaɓe su, kun zaɓi zaman lafiya. Mu da kuka ganin mu nan, mun zo wurin wannan kamfen. Abun da ya kawo mu, manzanni ne masu isar da saƙo daga mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, da kuma ɗan takarar gwamna na jihar Katsina, Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, wanda shi zai zo ya faɗi muku da bakin shi. Amma saƙon shi ne, na farko muna son mu sanar da ku, mai girma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ƙasar Najeriya, insha Allah, ya ce mu sanar da ku, kowa ya san halin da ake cika cikin ƙasar nan. Mutane ba sa kwana gidajensu saboda tsoro. To ya ce mu sanar da ku, in Allah ya yarda, da zaran an ce an zaɓi PDP, to kowa zai zauna gidan shi ya barci da saleba. Na biyu, mutanen Bindawa kashi 90 bisa ɗari manoma ne. Kowa ya san yadda PDP ta yi taimaki mutane lokacin da take mulki. Babban matsalar mutane shine taki, takin zamani. Ni nan da kuke kallo na, na shekara 4 ina shugaban raba takin zamani na noman rani da noman damana. A lokacin abun da muke sai taki naira 1,780, yau na 40,000. To Atiku ya ce mu gaya maku, idan aka zaɓi PDP, muna tabbatar maku taki zai dawo yadda kowa ke iya saye ne. Taki Zai dawo yadda kowa ke iya sayen shi. Abu na uku, ina mata? Shugaban ƙasar Najeriya ce mu gaya maku, da zaran an zaɓi PDP, kowace mace in ta je asibiti haihuwa za a haihu kyauta, babu ko kwabo. Abu na huɗu, ɗan takarar shugaban ƙasa ya ce mu gaya muku, ina matasa 'yan sakandare, wanda ke yin sakandare sai an gama aji shidda sai ya kasance babu kuɗin jarabawa. Mutum ya yi karatu ba jarabawa. Idan Lado ya ci zaɓe, muna tabbatar muku daga wannan shekarar za a koma za a mai da biya ma yara kuɗin makaranta da kuɗin jarabawa, insha Allah.
Wannan ita ƙaramar hukuma ta tara da Allah ya sa muka zo domin neman saduwa da jama'a, domin neman alfarmarsu, domin neman a zaɓi jam'iyyar PDP a dukkan zaɓuɓɓukan da aka sa gaba, tun daga ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar har ya zuwa ɗan majalisar jiha na nan Bindawa. To Allah cikin ikon shi, muna godiya da irin dukkan abubuwan da muke gani wuraren nan da muka je. A ko'ina, a garuruwa, a kan hanya, a cikin garuruwan da za mu yi taron, mutane ne maza da mata waɗanda suka zo domin ƙauna, domin soyayya, domin sun yarda da abin da suka zo yi. Ba taron da ake tilasta ma mata ba, musamman waɗanda ake ba tallafi, ba taron da ake tilasta ma matan da suke ciyar da yara a makarantu ba, ba taron da ake tilasta ma malaman makaranta, ma'aikatan ƙananan hukumomi da kuma sauran jami'an gwamnati ba su zo taro don dole. To yanzu dai mutane sun gaji, sun ma daina zuwa. A yanzu nan kafin in hau wannan wurin na samu bayani APC ta tafi ta shiga Maska, mata suka taru suka hana ta shiga garin nan, suka yi masu fata-fata suka fito. A yanzu a Huntuwa, waɗanda ke da social media su duba su gani inda ake taron, sai ka rantse da Allah wata ƙungiyar ƙwallo ce ta yara ta je yin practice a filin ƙwallo. Mutane sun gaji, sun ga cewa wannan abun ba zai kai su mafita ba. Kuma kamar yadda kullum muke faɗi, dama tafiya ce ba ta Allah ba, tafiya ce ba ta soyayya ba. Su kansu waɗanda ake tafiyan za ku ga cewa ba tafiya ce ta amana ba. Irin maganganun da kuke ji daga wasunsu da irin yadda suke aikata ya nuna cewa maganar APC wato magana ce ta kawai ana jiran lokaci a kawo ta. Ko kwanan nan lokacin da suka yi taro wai da sunan a tara kuɗi a gina secretariat, ana hidimar zaɓe, zaɓe ya rage kwana 40, wai maimakon a ce a yi maganar zaɓe sai ka ce a taro a gina secretariat. To da aka kira taron, ku je ku bincika ku ji, daga Abuja ɗaya mutum ɗaya zo. A nan Katsina ma cikin cawomi na local government 34, bakwai kaɗai suka je. So daga abin ya zama kusan kowa ya gaji. So daga mu da muke PDP, mu ma Allah godiya da Allah ya faɗakar da mu ya kuma ba mu damar yin wannan hidimai. Allah ya nuna kamar yadda muka ce, wannan shine zaɓin da ya yi mana mafi alheri, wannan shine zaɓin da zai zama alheri ga al'ummar jihar Katsina, wannan shine zaɓin da zai zama alheri ga Najeriya baki ɗaya. Shi yasa a yanzu duk inda kuka je Najeriya, magana ce ta mutane suna barin APC suna shiga PDP, suna barin wasu jam'iyyu suna shiga, har da 'yan takarkari waɗanda sun tsaya takara amma sun bari sun dawo jam'iyyar da suka tabbatar da yadda Allah ita ce za ta ceci ƙasar nan, Daga irin halin da muke ciki na tsaro, halin talauci, rashin abin yi ga matasa, matsala asibiti ga mata da 'ya'ya, da matsaloli dai ga su nan. Saboda haka mu iyaka ƙoƙarinmu mu jajirce, mata musamman, kamar yadda shugaban tafiyar nan ya ce, duk ƙarairayin da ake muku akan tallafi, to ya kamata ya ku sani shi dai wannan tallafin ma da ake badawa, Bankin Duniya ke bada shi, kuma dama ƙarshen shi watan 12 na shekarar da ta wuce. Babu sauran wani magana tallafin da za a yi muku barazana ko a yi muku ƙarya a kan shi. Kuma ko lokacin da ake baku, idan ga kun auna kun duba, sai ga cewa ku cutar ku ake yi. Abin da ya kamata a baku 10,000 10,000, in aka yi wata 3 a baku ba, kuna da 30,000. Amma wa aka taɓa ba 30,000 a dunkule? Abin da ake baku 8,000, 9,000, suwa suka ɗauki sauran? Wa'annan mutanen. So da Allah ku yi musu Allah ya isa. Allah ya saka muku zalunta ku da aka yi, Allah ya saka muku zalunta ku da aka yi. Kuma ai fatan Allah Ubangiji ya ba da damar wannan tafiyar da ake yi, kuma Allah ya ba waɗanda duk Allah zai sa a zaɓa su zama sanadiyar kawo alheri a ƙasar nan.
Jama'a, assalamu alaikum. Mutanen Bindawa, Allah shi muku albarka. Allah shi muku albarka. Mata Bindawa, Allah shi muku albarka. To, ni dai kusan duk abubuwan da ya kamata a ce an gaya muku ko an faɗaɗar da ku, an riga an yi. Amma duk da muryata ta shaƙe, Bindawa garina ne, Bindawa garin da ake ƙaunata ne, Bindawa garin da ake bani ƙuri'a ne ko da yaushe in na buɗe na kai muku sayawa. Saboda haka babu yadda za a yi shigo Bindawa ban yin baki da baki da ku ba. Mun riga mun gama da maganar jam'iyyar APC, saboda haka yanzu ma magana ta ɓata lokaci ne. Dalili shine duk yaudarar da suke ɗaya bayan ɗaya an baje ta, mutane sun fahimce ta. Amma duk da haka nan zan ƙara matashi kan conditional cash transfer da kuma magana abinci da ake badawa. Kun ji Dr. Mustapha ya yi magana, ya ce dama zalunta ku ake yi. To muna tabbatar muku cewa maganar conditional cash transfer da ake mu mutane barazana da ita, magana ce ta kanzan kurege, domin ta ƙare daga watan Disamba. Daga wannan watan Disamba ɗin da ya wuce ta ƙare, ba mai ba wani kokobo. Dama kuɗin Najeriya ne da aka sace aka kai waje. Bankin Duniya ce za a dawo da shi a ba mata, su ne aka riƙa dawowa da su, kuma yanzu sun ƙare. Amma jam'iyyar PDP mai albarka, bi iznillahi ta'ala, za ta zo da tsare-tsare wanda za ta ci gaba da tallafi, kuma tallafi ban mai ɗorewa, ba tallafin da za a fara yanzu ba wani lokaci ya tsaya. Bi iznillahi ta'ala tallafi zai zo na gina al'umma wanda zai sa kowa ya dawo cikin hayyacin shi, mata da maza. PDP! PDP! Na biyu shine 'yan stati na nan suna yawo, makaryata. Mun san su, mun shiga cikinsu, muka gane mayaudara ne, muka gane ba su ƙauna Allah, muka gane ba su da alkawari. In sun yi magana da safe, da rana za su tada ta. Saboda haka shi yasa ni da ni aka kawo jam'iyyar APC, amma tun sadda na shiga cikin ta ake waɗa da ni, kuku ne shaida, haka ne ko ba haka ba? Saboda duk inda ake abu na gaskiya wanda zai taimaki al'umma, ban san shi suke ba. Sata ce ko wannan kuɗin da ake bada, an baka 10,000, 8,000 ta zo maka, ina 2,000 ta tai? Gidan uwa aka yi 2,000.
Ba ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gado na.
Mun yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya amince ya ba mu dama muka kawo muku ziyara a wannan gari mai albarka na Bindawa. Muna mika godiya ƙwarai da gaske irin yadda kuka hito kuka tarbe mu cikin ɗa'a, cikin ladabi da nuna soyayya da ƙauna. Allah saka muku da alkhairi. Wanda suka yi bayani baya sun gaya mana irin wani lokaci da suka zo kamfen, irin abin da aka fuskanta. Wannan yau ya nuna cewar Bindawa babu wani abu sai jama'iyyar PDP. Wannan ya nuna mana cewa Bindawa lokaci kawai ake jira. Wannan ya nuna mana cewa da izinin Allah babu ƙuri'a ɗaya da za ta kai wata jama'iyya an ba jama'iyyar PDP ba. Kamar yadda masu bayani suka faɗi, kowa dai ya san halin da ake ciki, ba sai mun maimaita ba. Kowa ya san ƙasar nan ta shiga wani mummunan yanayi, an shiga cikin rashin tsaro, kullum kashe mutane ake ba laihin wari ba na baki, kullum lalata ake da mata, ana masu faɗe, ana lalata su. Rayuwa ta yi wahala, duk abin da yake ₦1 yau ya koma ₦1000. Abubuwan da aka saba amfani da su ake samu na alkhairi daga gwamnati yanzu ba a samu. Wannan ma tallafi don kuɗi ne na Bankin Duniya da take aikowa da su, su ma in kuka diba cutar ku ake yi. A lokacin da ake badawa sai an yi wata 3, maimakon a baku ₦30,000 a zo a baku ₦8,000. Duk tsare-tsaren da APC za su kawo tsare-tsare ne wanda yake na cutar da al'umma. Saboda haka ya zama mana wajibi a tashi tsaye a ga cewar an kori wannan azalumar gwamnati. Ya zama wajibi a tashi tsaye mu yi kanmu kiyamar laili, mu san ciwon kanmu, kada a zo a yaudare mu da ɗan abin da ba zai iya kashe kishi ba. Ka je ka yi abin da za ka shekara 4 kana cikin azaba. Ina fata mata an ji wannan gargaɗi, kada ku yadda a sake yaudara ku. Kun dai ga halin da ake ciki. Yau mijinki yana baki kuɗin cefane ₦50,000, yanzu ba su isa, sai ya baki ₦200,000. Wannan ya nuna cewar wannan jama'iyya ta APC babu abin da take yi sai azabtar da al'umma. Don haka Allah ya ba mu ikon koranta cikin sauƙi. Allah ya ba mu ikon korarsu cikin sauƙi. Allah ya ba mu ikon yin abin da al'umma za su kasance suna alfahari da muna alkhairi. Muna so mu tabbatar muku da cewa da izinin Allah, in Allah ya kai mu ga nasara, duk irin alkhairan da PDP ta saba dawo kawo ma al'umma, za mu yi ƙoƙari cikin ikon Allah mu ga cewar mun ninninka, mun yi fiye da abin da ake yi a da. PDP! Don haka haka ba za ta samu ba sai an tabbatar da cewar jama'iyyar PDP ta lashe zaɓe tun daga sama, tun daga sama, tun daga shugaba ƙasarmu Atiku Abubakar har ya zuwa ɗan majalisarmu. An yi alkawari za a zaɓi PDP daga sama har ƙasa. Wanda suka yi alkawarin a daga hannu mu gani.
Sai mun ba ta wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gado na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gado na, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina, wayo ƙasar gado na, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo ni wayo kaina. Sai mun ba ta wuta. Sai mun ba ta wuta.
Sunana Alawiya, aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so. Musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su musamman Instagram, WhatsApp da sauransu. Musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.
zamanimediacrew.com.ng.